Zuciyata zafi take yi sosai, ba zan iya kallon sa ya auri wata ba. Ai gwara na mutu ma da na ga wannan ranar. Da sauri mominta ta rufe mata baki tana girgiza mata kai. A cikin tashin hankali ta ce, "Don Allah Nuratu, ki dawo hayyacinki, ki daina wayannan maganganu. Zan samu mana mafitar da za mu kori Amatan daga rayuwar mu ma gaba ɗaya, da duk ahalin Zabiran ma, ba ma Khalil kaɗai ba." Ɗagowa Nuratu ta da idanuwanta suka yi jajir suna tsiyayo da hawaye, tana ƙoƙarin fahimtar zancen momin nata. Ta zabura da sauri tana tunowa da takardun da ta karɓo a hannun manaja na kaf asalin Amatu, har ma da ƙarin rayuwar karuwanci da ta sa aka ƙara mata a ciki. Ɗakinta ta nufa kamar mahaukaciya, ta nufi inda handbags ɗinta yake. Ta ɗauko ta hau wargaza su tana neman jakar da ta saka envelope ɗin cikin hauka. Ai ganin yadda take wargaza kaya ne ya sa momi saurin ƙarasowa tana sake riƙo ta. Sai gashi ta zaƙulo jakar, cikin ta har rawa yake yi, ta buɗe ta ɗauko envelope ɗin gabanta tana cewa, "Momi, yau babu abin da zai hana ni wulaƙanta wulaƙantacciyar rayuwar yarinyar nan. Sai ta saka ta kuka ninkin wanda ta saka ni tun da zuwan ta Zabira ɗin nan. A yau za ta san asalin irin girman soyayyar da nake yi wa Khalil." Juyawa ta yi ta fice tana share hawayenta da suke ta bulbulowa cikin tsananin zafi da kuma baƙin ciki da zuciyarta ke ciki. Da gudun momi ta bi bayanta tana kiran sunanta, saboda a yanda take yanzu ba a cikin hayyacinta ɗin nan ba, ta san komai lalacewa zai yi. Ba ta haka za su tona asirin Amatu ba. Ba ta haka za su tona asirin Amatu ba. So take yi har da Ummi ta fito ma a cikin zancen. Aiko a firgice ta biyo bayan Nuratu tana kiran sunanta, amma tuni Nuratun fa ta faɗa da gudu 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 tana sake sakin sabon kuka ta nufi sashen Andi, inda ta san Modibo ma na can tare da shi a daidai wannan lokacin. Ganin ta kasa cimma Nuratun da ta nufi hanyar sashen Andin ne ya sa hankalinta mummunan tashi. Ai tuni ta firgice, saboda wallahi ta san kwana za su yi a ciki su ma, saboda zancen ba ƙaramin tashin hankali da kuma masifu zai janyo ba. Sallama Salman da ke ƙoƙarin fakin ne ya ga wucewar Nuratu da gudu-gudu kamar tana kuka. Yana ƙoƙarin kashe motar ne ya fito, sai ga momin su. Aiko cikin sauri ita ma tana bin bayan Nuratu ɗin, hankalinta a matuƙar tashi. Daga ganin su ya san ba lafiya ba, bari ma ganin sun kama hanyar sashen Andi, ko ma menene to ya girmama, dan duk abin da yasa aka wuce Modibo aka nufi Andi to fa matsala ce babba. Kashe motar yayi da sauri ya fito yana ƙoƙarin bin bayan su, sai ga Dr. Khalil nan ya fito daga sashen Ummi tare da Amatu, da Ummin za su mayar da Amatu. Da sauri Khalil ya tare sa ganin yana shirin gudu ya ce, "Lafiya likitan ƙashi?" Kallon hanyar sashen Andin ya cikin sauri sauri ya ce, "Ina ga fa akwai matsala ne. Na ga Nuratu da Momi sun nufi sashen Andi, kowannen su babu nutsuwa a tare da shi. Nuratu ma kamar fa kuka take yi." Juyowa ya kalli Khalil ɗin cikin fargaba ya ce, "Ina jin tsoron abin da zai sa su je gurin fa Andi, musamman ma Nuratu. Na san halinta da tsananin fushi da kuma rashin tunani, wanda kowa ya san yawancin fushinta akan abin da ya shafe ka ne. Akwai abin da ya faru ne yanzu a tsakaninku?" Dukkaninsu su ukun da sauri suka kalle sa cikin wasuwasi da kuma shakku. Da sauri Ummi ta kalli mai aikinta da ke fitowa don kawo mata wayarta da ke ringing, cikin sauri ta ce, "Shafa'atu, Maryam da Nuratu sun shigo sashe na?" Bayan shigowar su Khalil da sauri cikin tashin hankali duk suka zuba wa Shafar ido jiran amsarta. Ta ce, "Eh, da kuna ciki sun shigo," amma bata ƙarasa ba ai Salman ya juya da mugun gudu yana cewa, "Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un." Aiko da sauri Khalil ya juyo ya kalli Ummi da zufa ya katse mata, ya kalli Amatu, ai da tuni kafafuwanta suka fara ɗaukar rawar tashin hankali. Ya riƙo hannuwansu duka su biyun cikin ƙoƙarin bawa kansa natsuwa da kuma kwantar masa da hankali ya ce, "Ummi, duk tsanani kar ku faɗi asalin abin da ya faru na gaskiyar abin da ya faru tsakaninku kika kawo Amatu Zabira. Amatu, komai zai faru, ke ma kar ki buɗe baki ki yi magana, ni ne zan yi magana, okay, kun gane?" Kallonsa Ummi tai da sauri tana cewa, "Ta yaya zan tsaya ina kallon ka ka ɗauki hukuncin abin da ba kai ne kai ba? Ummi, please, ku yi kawai abin da na ce, ku koma ciki, bari na bi bayan su tun kafin ma su isa." Da sauri ya bi bayan su yana share zufan goshinsa. A karo na farko da ya ji yana wani fatar faɗuwa ya samu, saboda ji yake yi ina ma Nuratu kafin ta kai ta faɗi ta sume a hanya ɗin. Kasa haƙuri Ummi ta yi, ta kasa komawa ciki, ta tsaya a gurin tana zarya cikin tsoro da fargaban abin da zai biyo baya. Bakin ƙofar shiga Momi ta yi nasarar damƙe Nuratu da sauri tana sauke numfashin wahala da kuma tashin hankali ta ce, "Nuratu, ki dawo hayyacinki, kada ki yi abin da masifarsa za ta ƙare a kanmu, saboda wannan al'amarin ba abu ne mai sauƙi ba.
Da za mu bari Modibo ya ji daga gare mu ba, bare kuma Andi. Maza kawo takardun nan mu koma mu yi magana a nitse ni da ke. Ƙwacewa ta yi tare da tura ƙofar falon za ta shiga, har lokacin kuka take yi sosai. Momi, yau idan ban tona asirinta ba, duniyan nan ta san ko wace ce ita ba, hankalina ba zai taɓa kwanciya ba. So nake yi ta ɗanɗani ɗacin rabuwa da abin da kake so. Fisgo ta Salman yayi da ƙarfi yana ƙoƙarin ƙwace envelope ɗin. Aiko ta fisge da ƙarfi tana cewa, kai ma bayan ta zaka bi. A ci gaba da barin karuwa tana rayuwa a cikin Zabira, me take baku da duk mazan Zabira kuka haukace ne a kanta? Abinda take ba sauran mazan waje shine kuma take baku? Ai bata ƙarasa ba, wani wawan mari Salman ya sauke mata wanda ya sa ta haukacewa. Cikin tsananin firgici da masifa ta ce, wallahi ka sake dasa min tsanarta mai tsanani, ko da zan rasa raina sai na tabbatar da Andi da kuma Modibo sun san karuwa ce ita, barauniya ce kuma yar bola ce mai aikin karuwanci a gidan abinci. Ba za ta ba zata marin da ya fi na farko zafi ta ji ya ƙara sauka akan inda Salman ya mare ta. Wannan karar raɗaɗin ya yi tsananin da ta kasa riƙewa, sai da ta zube a ƙasa. Ta ɗago ta kalle sa, idanuwanta na ƙarasa rinewa. Wasu hawaye masu tsananin zafi da kuma baƙin ciki suna gangaro mata. Murya na rawa ta ce, Khalil, duk akan wannan karuwar ce? Cikin tsananin ɓacin ran da ba su taɓa ganin sa a ciki ba, ya buɗe baki zai yi magana, aka yi gyaran murya daga bakin ƙofar shiga falon. Kusan duk a tare suka juya cikin firgici da kuma tashin hankali, suka ga Andi ne da kansa a tsaye, Modibo na gefensa. Kowannen su kallo ɗaya zaka masa ka san dukkanin fushi da kuma ɓacin ransu a bayyane yake. Cikin natsuwa Modibo ya ƙaraso gaban Nuratu da ita ma ta shiga firgici, ya sanya hannu ya zare envelope ɗin hannunta ba tare da ya ce ƙala ba, ya juya ya dawo gefen Andi yana buɗe envelope ɗin, wanda ai ya sa tuni kowannensu ya shiga rawar jiki, musamman ma Momi, tuni ta durƙushe ƙasa tana neman sakin kuka a wurin. Andi ya yi wa gefenta kallo ɗaya tak, ta haɗiye kukan ba tare da ya fito ba, ta koma tana rawan jiki. Duk inda tashin hankali da kuma sanyin jiki yake yana tare da Amatu da Ummi, saboda kowannensu ya kasa samun nutsuwa. Ta ja ƙafafunta da suka yi nauyi ta nufi hanyar sasan su, idanuwanta na sake kaɗawa bayan kumburin da suka yi na kukan da take sha. Tana shiga falon da Anti Zara da ke zaune tana ƙoƙarin kiranta ta yi saurin miƙewa ta ƙaraso gabanta. Cikin tashin hankali da kuma tsoro take kiran sunanta tana tambayar ta lafiya. Kasa motsi ta yi bare ma magana, sai kawai ta fashe da sabon kuka mai shiga rai tana zubewa a ƙasa. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, Anti Zara ki maimaitawa tana zubewa a ƙasan ita ma cikin tashin hankalin ganin irin kukan da Amatun ke yi. Cikin ruɗu muryarta na rawa ta ce, Amatu, me ya same ki ne? Ki faɗa min fa tun kafin ki sa zuciya ta fashewa ita ma. Dan Allah, kukan ki na bani tsoro tare da sani a cikin tsananin firgici. Dan Allah ki yi min magana. Ɗagowa ta yi ta kalli Anti Zara ɗin, jajayen idanuwanta na tsiyayowa da hawaye masu zafi, tana jin tausayin kanta da na Zara ɗin saboda ta san lokacin rabuwansu ne ya zo. Abinda bata sani ba shine Zara ɗin za ta tsane ta ne idan ta ci abin da ke faruwa. Ko da za ta tafi, za ta yi wa Anti Zara adalcin faɗa mata gaskiya da bakinta ko don zallar ƙaunarta a gare ta. Wasu hawaye ne suka kuma tsiyayo mata, ta rintsa idonta, zuciyarta na raɗaɗin abin da za ta faɗa. A hankali ta ce, Anti Zara, ki gafarce ni, na zama babbar butulu mai mayar da alkhairi da cin amana. Na cutar da ke ta hanyar wahala akan abin da kika saka rai da kuma burika a kansa. Na hana ki bacci da sukuni gurin ɗawainiya da ni akan ƙarya da kuma yaudara. Anti Zara, babu ciki a jikina, bani da ciki, ban taɓa ɗaukar ciki ba, ban kuma taɓa sanin ɗa namiji ba, bare ma na yi abin da zai sa na samu cikin. Dr. Khalil ba mijina ba ne. Sakin da Anti Zara ta yi cikin tsananin firgici da mamaki, ta yi baya tana zaman yan bore, idanunta na sulalo hawayen tsoro da kuma karyewar zuciya. Ta fara girgiza kai tana son yin magana kuma ta kasa, sai hawaye. Anti Zara, ban taɓa sanin a duniya akwai masu irin tsarkakakkiyar zuciya irin tasu ba, irin ta su kawo ba, sai da na haɗu da Dr. Khalil da ke da Salman kuka kawo wani irin farin ciki da sanin mutuncin kai a rayuwata, amma babu abin da na kawo muku sai yaudara da damuwa. Cikin rawar murya Anti Zara da ke rawar jiki gaba ɗaya cikin firgici ta ce, idan duk abin da kika faɗa hakan ne, to me ya kawo ki cikin rayuwarmu?
Kuɗi, ta faɗa kai tsaye tana sauke kai, hawayenta na ƙaruwa. Son kuɗi da kuma burin samun su ko ta halin yaya ya sa ni shigowa rayuwarku. Sai dai bayan haɗuwata da ku na fahimci samun mutanen da ke son ka da kuma son farin cikin ka.